A gurguje bari mu tsaya nan sai mu tashi a nan. 80 da nawa muka tsaya? Da takwas ko? Da mu tashi 89. A dan ciki saboda muna da lokaci, maganganu na da maganganu guda biyu, saboda akwai abin da ake cewa ta'khirul bayani, jinkirta bayani a lokacinsa. Bai halatta ba a jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatar a yi bayani. Duk da na ga da yawa daga cikin ƴan uwa ko bayan Allah wanda suke da insafi da kuma zuciya mai kyau sun fahimci bayanan da muka yi jiya a gurin karatu. Kuma ina ƙara roƙon 'yan social media, ina haɗa su da Allah, duk wanda zai ji saƙon, idan zai ɗauke shi, ya ɗauke shi daga inda na fara shi zuwa ƙarshe, saboda mai saurare ya fahimci ina na fara magana, ina ne kuma ƙarshenta. Abu na farko da ya sa ma na yi magana, don inda 'yan iskan gari ne kawai mutum zai kafa kyamara ya ɗuɗɗura a shari'a a social media, ba abin da ya damun da shi. In na riga na faɗa abu na tsaya a kansa, na fahimci cewa gaskiya ne, ba ta kai nake yi ba. Da akwai bayan Allah da muka san cewa 'yan uwa ne, masoya ne, ba su da ko balma hasali abin da ya je taɓa mu mara daɗi, wannan abin yana damun su. To wasu sanda muka yi karatun a baya ba su sani ba, kuma karatun nan ina ganin ba ma watanni ba, ya kai shekara da yi. Tunda a yanzu za ku iya tunawa cewa fara yaƙin nan na baya-bayan nan tsakanin Hamas da Isra'ila ya kai shekara nawa? Shekara 2 da 'yan watanni ko? Ko? Ɗaya da wani abu ne ko? To 1 da 8. To kaga mafi ƙaranci za ka iya cewa karatun ya fi wata 8 ko kusan shekara 1 da yin wannan karatun. To sai yanzu da aka samu munasaba, sai kawai wasu suka je suka ɗauko, ya fi shekara ko? Ya fi shekara da yi karatun. Sai yanzu da aka samu munasaba a yanzu, sai kawai wasu suka ɗauko karatun. To da yawa waɗanda ba su sani ba sai suka ɗauka a kwanan nan ne da aka fara rigiman kuma na fito na yeme, bayan maganar da na yi ba ta da alaƙa da wannan rigimar ta yanzu da aka fara tsakanin Isra'ila da Iran, ba su da alaƙa. Abin da nake so, to wannan la'akari da masoya ne suke tuntuɓan ya aka yi haka, sai musu shi ya buƙatar da ni zuwa ga in yi bayani a jiya. Ko shi limamin masallaci a jiya ya ɗauka cewa zan yi bayani akasin bayanin da ne shi yasa ko ga kafin mu fara karatu jiya mun koma kife mun tattauna da shi har sai da ya ji saƙon da zan isar a gurin karatu. Ita matsalar Najeriya, in ka fahimce ta da kyau, ka daina bari zagi na damunka, saboda ƙasar da aka waye gari yanzu uwa ta haifi ɗa, ɗan yana iya kafe kyamara ya zazzagi mamar da ta haife shi. Faɗa min yanzu a Najeriya wani mutum ne yake da girman da ba a zaginsa? Waye shi? To an kai matakin da fa uwa ta haifi ɗa, ɗan da ta haifa ya zo ya kafa kyamara ya ɗuɗɗura ma mama shi zagi. To lalla mai rage? Ba abin da ya rage. So 'yan social media su ji tsoron Allah. Kowane irin abu su jingina shi da munasabar da ta dace da shi. Kaga kwanaki can lokacin da Malam Idris Abdulaziz ya rasu, ni ban je ta jana'iza ba. Amma kawai sai aka ɗauko wani bidiyo nawa a nan makabarta, sai aka haɗa shi da jana'iza, aka ce ai gani nan a kabarin Malam Idris ina wa mutane nasiha. Kuma ina nan Kaduna ba, ban je ko ina ba. Eh? So su ji tsoron Allah su daina yin irin waɗannan ɗabi'un, ɗabi'u ne waɗanda ba daidai ba. Abu na biyu, ba na yin wannan bayanin wai saboda ina son wani ɗan shi'a ya ƙaunace ni ko dan ya so ni. Har duniya ta tashi, ni Musa Yusuf Asadus Sunnah na san babu ɗan shi'ar da zai so ni. Ba wannan ɗan shi'a. In kaga ko ya so ni, to sai ran da nan ilani na ce na gano sunna ƙarya ce. Yanzu shi an ci shine wa? To sai ya zamanto walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a. Amma in ba wannan ba, so kar wani dan saboda akwai waɗanda suka turo min bayanai ta hannun wasu, Wasu ma su ce munafunci ne, wasu ma su ce a'a, ai an dawo an yi kaza haka. To ni ba na yi bayani ba ne a matsayin wai ina da buƙatar wani ɗan Shi'a ya ji cewa wai yana ba wannan ba ne. Ina bayani ne a matsayin wannan ita ce aƙida ta, kuma da shi zan rayu in mutu in koma zuwa ga Allah. Sheikhul Islam bin Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 35 shafi na 201. Wasu ila Sheikhul Islam Ahmad bin Taymiyyah rahimahullah ar-rajul, aka tambaye shi dangane da mutumin da yufaddilul Yahuda wan nasara ala rafida, wanda yake fifita ba Yahudi da Kirista akan dan Shi'a. Fa ajaba, sai Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ba da amsa, sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah li. Sai ya ce kullu man kana mu'minan bima ja'a bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da ya imani da abin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah, sai ce fa huwa khairun min kulli man kafara bihi. To ya fi alheri akan wanda ya kafir shi ya ƙi yadda da abin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah. Sai ya ce wa in kana fil mu'mini bidhalika naw'un min al bid'ati, ko da ku wannan mu'minin akwai wani nau'i na bid'a tattare da shi, sai ya ce sawa'un, daidai ne, kanat bid'atul khawarij, biɗa ce ta khawarij, sai ya ce wa shi'a wal murji'a wal qadariyya aw ghairihim. Kaga sai ce bid'ar ta 'yan shi'a ce ko bid'ar ta qadariyya ce ko ta murji'a ko ta waninsu, ko da wannan mutumin akwai biɗa tattare da shi, to in dai ya jingini zuwa ga imani ya fi alkhairi sama da wanda dama kafiri ne asali. Sai ya ce fa innal Yahuda wan nasara, Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce saboda yahudu da nasara wato kufarun kufuran ma'luman bil ittirar min dinil islam, kafire ne kafircin da ba ma wanda ke shakka akan kafircin su. Sai ya ce wal mubtadi'u, shi kuma mutumin da yake dan biɗa ne, idza kana yashabu annahu muwafiqun lirrasul sallallahu alaihi wasallama, idan ya ce ya jawo akwai ta inda ya dace wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la mukhalifun lahu, lam yakun kafiran bihi, wato babu sabawa gare shi, bai wato ka zama kafiri ba da shi. Da ya gama sai ya ce kai walau qaddara annahu yakfuru, kai a kaddara ma cewa wannan dan bid'an kafiri ne, sai ya ce falaysa kufruhu misla kufri man kadzaba rasul, kafircin sa ba daidai yake da wanda asalan bai ma yadda da Allah da Annabi ba. To a bisa wannan asasin ne la'akari da wasu ayoyi da Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu wa yahudu, kaga da shaidar Allah, da kuma la'akari da gashi an yi yaƙi tsakanin masu bautar wuta da masu addinin sama, amma ran da masu littafin sama suka yi nasara, Allah ya faɗa cewa yawma idin yafrahu almu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha'u. Kaga da annabi da sahabbai suka yi nasara saboda waɗancan suna bautar wuta, waɗannan kuma suna da alaƙa da littafin wa. Based on wannan ne muke bayanin cewa waɗannan la'akari da sun intisabin kansu zuwa ga addini, babu yadda za a yi a ce alaƙar mu da su ta zama daidai da wanda asalin bai ma yadda da Allah da manzon Allah ba. So ina faɗar wannan ka fahimci cewa wannan aƙida ta ce da ita nake rayuwa, kuma da ita zan mutu, da ita kuma zan tashi a gaban Allah. Yanzu sau nawa rigima ta sha faruwa a Najeriya tare da duk saɓanin da muke da shi da 'yan Tijjaniya, amma in aka kai musu farmaki, mu ne farkon wanda muke fara fitowa mai magana. Matuƙar waɗanda suka kai musu hari mun gane cewa dalilin kai musu hari saboda addini ne, ai ba ma kama hannunmu, duk sun sani. Kuma kullum muna faɗa mana ce akwai bambanci tsakanin rigima ta cikin gida da rigima ta waje. To a lokacin da na yi waccan magana a baya, akwai abin da ake cewa li kulli maqamin maqal, kowane guri da maganar da ta dace da shi. To da na yi maganar da ta dace da wancan lokacin, sai wasu suka ɗauko maganar sai suka haɗa ta a yanzu wanda ba ta dace da wannan ba wannan lokacin. Kamar yadda na ba da misali, dalilin da yasa Allah ya saukar da Qur'ani surorin Makka daban da surorin Madina, saboda akwai abin da ya dace da waƙi'in Makka, akwai abin da ya dace da waƙi'in Madina. To yanzu A wancan lokacin sai na faɗa, sai na ce akwai ƙasashe da ƙungiyoyi da suke zagaye da Isra'ila wanda ita Iran tana taimaka ma wasu. A wancan lokacin, in ba ku manta ba, mun yi lakcoci guda biyu, mun yi magana akan Hamas da dalilin alaƙar su da Iran, kuma muka ce ba 'yan Shi'a ba ne, kuma ba mu ce a lokacin taimakon da Iran ke ba Hamas ba haramun ne saboda suna da alaƙa, saboda su 'yan Shi'a ne, waɗannan kuma ba 'yan Shi'a ba ne. Ba mu faɗi wannan ba. Sannan muka zo muka faɗi sifofi munana a Ƙur'ani wajen sifa 30 da Allah ya faɗa akan Yahudu, wanda cikin abu mafi muni da Allah ya faɗa akan Yahudu na ta'addanci da shaidar Allah, in dai kashe ɗan adam a doron ƙasa shine ta'addanci, to duk duniya babu ɗan ta'adda irin ba Yahudi, dan Allah ne ya ba da shaida a Ƙur'ani cewa suna kashe annabawa babu dalili. To wanda zai kashe annabi bai mai komai, kaga min babu aula dama ya kashe wanda ke ƙasa da annabi wajen daraja. Wannan dama haka suke. To sai a wancan lokacin sai maka ce to wa'annan ƙasashen da suke zagaye da ita Isra'ila, wanda kuma ita Iran ta ce tana ba su gudunmawa, tana taimaka musu da ƙungiyoyi, akwai Hamas, akwai Hezbollahi, akwai Hutsi da suke Yaman, sannan akwai gwamnatin Bashar al-Assad kafin ta ƙwace a lokacin yana tare da su, sannan akwai wasu a Iraki. Sannan a wannan lokacin da wannan abin ke faruwa, Hamas ɗin aka kashe wasu daga cikin shugabanninta. Ai a farko kun ga yadda ake tallugudan wuta a Gaza. A wannan lokacin ne Ismaila Haniya ya je ƙasar Iran, kuma ba a ƙasar Falastinu aka kashe shi ba, a ina aka kashe shi? A Iran aka kashe shi. A wannan lokacin Hassan Nasrallah, kasancewar ɗan Shi'a, yana shugabantar Hezbollah a Lebanon. Ita Iran ɗin tana kallo aka fatattakawa Hassan Nasrallah. A wannan lokacin abu kaza ifaru, abu kaza ifaru. To dan Allah, a wannan lokacin idan mun faɗa mun ce a wancan lokacin, la'akari da tana kallon mutanen da suka ce suna tare da ita, kuma tana da ƙarfin da za ta tashi ta shiga rigiman nan. Dan Allah, daidai ne muna tare da kai, na fi ƙarfi, zan iya tare rigima, ina ganin an taso kafin a zo kanka, ya kamata in tashi in gama in kare rigima, ko in bari sai an maka duka tukunna ina kallo, bayan an gama lallasa ka sai an toka na, sai in ce to yanzu lokaci yayi, dole in tashi in karewa? Based on wannan muka faɗi wancan maganganun a wancan lokacin. Kuma duk wanda ya san abin da ke faruwa ya san abin da ya faru kenan a wancan lokacin. Kuma maganar da na faɗa na ce yanzu in ba danda bayan ta gama lallasa wa'annan abin ya zamo kanta ba, dalla kuna ganin in za a ci gaba da kai farmaki ga raguwar duk wanda ke zagaye da ita, za ta tashi ta shiga musu ne? Amma tare da haka muka ce tun da ita Isra'ila dama can azzalima ce, ko ta zalunci ƙasashen musulmi da yawa, kuma a haka Iran ɗin ba ta mata komai, kuma ta tashi ta je ta kai mata wa, sai muka ce ita ce azzalima. To kuma duk kullum wanda ya fara tsokana shine wa? Azzalimi. To waccan ka'idar da muka faɗa, sai la'akari da jinginarsu zuwa ga addini, kamar yadda muka kawo maganan fatawar Sheikhul Islam bin Taymiyyah, kaga ba zai zamanto ba asalatan ga waɗanda suke kafare ne, ba su da alaka da imani da Allah da manzon Allah. To a wannan mawqifin, tsakaninmu da Allah, wa ya kamata musulmi su goyawa baya? Iran ya kamata mu goyawa baya ko ƙasar Isra'ila? To wannan shine bayanin da na yi. Na ce ba ni da kowace maslaha a ce a waye gari Isra'ila ta murƙushewa Iran. Dan Allah, in kana musulmi yanzu a doron ƙasa aka waye gari Isra'ila ta murƙushe Iran, mai riba ka a ciki? Kana da riba? Mai maslaha ka? Kaga baka da kowace maslaha ko? To dan ka gane mutane ba wanda zai iya musu ko Allah bai iya musu. To a lokacin da nake wannan bayanin, wani ya ce wannan ya ce munafunci ne, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne. Aqida ta dangane da Shi'a da aqidunta, kakka ɗauka cewa zan canza mauqifi. Dan akwai wanda yake cewa wai na canza magana ne yanzu saboda an manta. Nace a'a, Yanzu a Najeriya, na ce ina ganin shi mai bibiyar karatun bai ma san waye ne ba. Yanzu a Najeriya, a kundin tsarin mulkin ƙasar nan, yanzu Isra'ila nan da ake rigima da ita, da zan ce Isra'ila nan Allah ce, bauta mata zan yi, akwai fa section da aka tanada na kare wannan ɓangaren. Dala akwai ko babu? A ƙasar nan ba akwai masu aƙidar kowa Allah ba ne? Suna fitowa su bayyana ta ko ba sa bayyana? An faɗa maka cewa a aƙidata ne akwai taƙiya ne da zan faɗa maka abu a baki na saɓanin abin da ke zuciyata? Abin da duk ka ji na faɗa shine iya fahimtata, kuma shine aƙidata, kuma da shi zan mutu Allah ya tashe ni. To me na cewa wai an yi ta abu nawa ne za a taru in muka san gaskiya ne? Ka taɓa ganin mun sauka akan shi dan an taru? Amma muna iya sauka akan abu in ya bayyana kuskure ne, saboda ai ba mu sa cewa ba za mu yi kuskure ba, kuma muna yi. Kuma duk wanda ke bibiyar karatuttukan mu ya san mun sha sauka daga ara'u daban-daban, ko fatawa mu yi mu ce ba daidai ba ne, kuskure ne, mun janye ga daidai. Ko yau muna wannan mawqifin mu canza daga mawqifi kaza lokacin da muka fahimci wannan mawqifin kuskure ne. Muna yin wannan a matsayin mu nawa na mutane, amma kakka ɗauka cewa wai tasowar mutane da yin ca yana sa mu canja matsayin mu daga abin da ta bayyana gare mu shine gaskiya. Ba ma yi. Sannan cikin wanda ya turo saƙo na yi magana, ya ce wai daga ƙarshe wai in an lura wai rara gefe nake, wai har yanzu ban yadda cewa ita Iran ɗin ƙasa ba ce ta kaza. Ni kawai na yi wannan bayanin ne saboda ‘yan uwa da suka nema, amma ba na wannan bayanin don wani ɗan Shi'a ina buƙatar ya ji wai yana ƙaunata don ya yadda da ni. Ba na wannan bayanin saboda cikin magana da na faɗa ma wani ɗazu, na ce mutane ne suka rayu da manzon Allah shekara 23, suka koma zuwa ga Allah, Abubakar da Umar, suka karɓi musulunci hannun Annabi, suka bar duniya, suka samu alfarma, aka rufe su a rauda inda yake da alaƙa da aljanna a duniya. Ga kabarin Annabi farko, ga na Abubakar na biye da shi haka, ga na Umar yana biye da shi. Amma har yau masu wannan aƙida suna ganin waɗannan mutanen banza ne aka raɓa wa Annabi. Wayannan mutanen ne kake ganin nake jiran wai ran da za su yadda ni mutumin kirki ne? A na yi bayani ne a matsayin wannan ita ce aƙidar mu. Kuma yanzu da muka kawo, yanzu ba maganan Ibnu Taymiyya muka kawo ba. Yanzu Ibnu Taymiyya a gurin su duk da ya faɗi wannan maganan, yace walau qaddara annahu yakfuru falaysa kufruhu mislu kufri man kadzaba ar-rasul. Amma kaddara kaga ababun taslimul jadali ne ko, wanda fatawarsa tana nuna cewa, yana nuna cewa da za a samu mutum ko yana tare da wani nau'i na bid'a, bid'ar ta zama ko ta khawarij ko ta Shi'a ko ta Murji'a ko ta Qadariyya, babu yadda za a yi a haɗa shi da wanda yake kafiri ne asalatan, wanda al'umma ba ta yi saɓani ba wajen kafircin shi. A wannan da wannan muke yin addini, kuma da shi za mu bauta ma Allah. Ba ma fatar dan ka fahimci ba tsoronka nake ji ba, fahimta ta kenan. Wallahi tallahi ba ma fatar Allah ya nuna mana ran da za a ce Isra'ila ta yi nasara akan Iran, amma muna fatan Allah ya nuna mana ran da Iran za ta yi nasara akan Isra'ila. Ko ka fassara shi munafunci, ko duk abin da za ka fassara shi, ka daɗe baka fassara shi ba. Wannan ya rage naka, kuma wannan shine matsayina, kuma ba zan canza matsayi ba. An fahimta yi? Kuma akan wannan har addu'a za mu, ko muna addu'a Allah ya sa, Allah ya ba Iran ɗin sa'a, ita ta yi nasara akan wa? Akan Isra'ila. Kada Allah ya jarrabe al'ummar musulmi a ce Iran ce, Isra'ila ce za ta yi nasara akan wa? In ka fahimta, ka fahimta. Daga wannan matsalar close case. Wannan na riga na rufe wannan matsalar a yanzu, ba zan sake tattauna ta ba in Allah ya yarda. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar abin da ya shafi harkar tsaro da muke ciki. Akwai wasu gwamnoni da ya zama wajibi mu yaba musu, musamman gwamnan Katsina da kuma gwamnan Sokoto Ahmad Ali. Yadda bayanai suka fito, wancan yayi bayani cewa lokaci yayi wajen dukkan wani wanda yake da gudunmawa da zai bayar a harkar tsaro Kuma kullum kiran da muke yi kenan a yankin, lokaci yayi duk wanda ke da wata gudunmuwa da zai bayar a harkar tsaro, ko ta addu'a ce ko ta kalma mai kyau ce, to ya tashi ya ba da gudunmawa dan yankin nan Allah ya taimake mu matsalolin nan su ragu. To haka nan shi ma gwamnan Katsina duk waraɗa, kwanaki na yi bayani a wannan majalisin, na faɗa, na ce a yi masa uzuri, saboda wasu matakan in yana so ya ɗauka, 'yan jiha sun haɗu an haɗe kai, wataƙila ma malamai da sarakuna sun ce ga abin da suke so, shi kuma yana ɗan siyasa. Dan Allah zai zo ya saba abin da malamai da sarakuna aka haɗu, a ce bai da kunya, bai girmama malamai, bai girmama sarakuna? Kaga ba zai faɗi wannan ba. So gaskiya magana, abin da bayanai suka fitar da irin yadda ake faɗa cewa tunanin ya fara canza dangane da tuntuɓar wasu hanyoyi da yadda za a ci gaba da bi don a samu tsaro. To gaskiyar magana, Allah ya saka musu da alkhairi da wannan tunanin. Kwanan nan akwai wani tsohon bidiyo na wani kwamishinan 'yan sanda da aka taɓa yi a jihar Katsina. In za ku iya tunawa, sun taɓa saba Ado Aleru a wanted, ta wanda ya kama shi hukuncin sawa, hukuncin sa, kuma sun ba da dama cewa duk wanda ya samu dama ya yi mai ya kashe shi. To tambayar da za ka yi wa kanka, daga sanda aka samu damar aka ce an ba da wannan dala, an samu damar? Eh, ai kaga abin da Allah ya kawo maganin inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu yas'una fil ardi, kaga da ya gama cewa illal ladina tabu min qabli an taqdiru, kaga sai wanda suka tuba kafin a samu iko akan su. To daga sanda aka ba da wancan abin, an samu dama akan shi, ballantana wani ya aiwatar da wannan. To in ba a samu damar ba, yanzu ya za a yi? In an buɗe ƙofa ta a tattauna a dawo a tuba, akwai wannan ƙofa ko babu? Shekaran jiya mun yi wani program a TikTok. Da muka yi TikTok, abin da da yawan mutane suka jahilta, ɓannan nan da kuke ganin ta tana faruwa duka ɓangarorin guda biyu. To ya kamata a yi shine a tsaye da wannan abu. Ɗazu wasu bayan Allah sun zo gidana sun same ni, wanda watakila ta yi gobe da safe kamar ƙarfe 11 za mu yi program da su. ‘Yan uwa ne du'atu, sun shagaltu, sun ba da lokacinsu, banda shiga ƙauyuka da kiran mutane zuwa ga addini ba abin da suke. A daidai lokacin da muka zo muka shagaltu da rigimar Bafulatani da Bahaushe, wannan ya kashe wannan, wasu su kuma wannan damar istiglalinta suke yi, amfani suke da ita suna riddantar da Fulanin fa. Kai nan neman su kake ka kashe, wani kuma neman su yake canza musu wa addini. Halin fa da muke ciki kenan fa. To wanda bai fahimci yadda matsalar take ba, sai ya ɗauko sai ya haɗa wannan da wancan. A wancan lokacin da abin ya faru, wancan kwamishinan lokacin a gwamnatin Buhari ne a baya. Gwamnatin.